Jamhuriyar Musulunci ta fara mai da muggan martani akan base ɗin sojojin Amerika da yake Middle East, Gabas ta Tsakiya, biyo bayan kai tsaye ƙasar Amerika ta kai wa Jamhuriyar Musulunci hari inda port na Jamhuriyar Musulunci yake. A nan ƙasar Amerika ta kai hari, a nan ƙasar Amerika ta kai hari, ta karya yarjejeniyar tsagaita wutar da ake yi. A nan take Jamhuriyar Musulunci ta fara mai da muggan martani, kuma ta yi alkawalin cewa za ta ci gaba da mai da martani in har ƙasar Amerika ta ci gaba da kai mata hari, to ita ma za ta ci gaba da kai mata abin nan muggan hare-hare. Wato ana cikin wannan jana'izar inda za ka gane cewa wa'innan mutanen mayaudara ne. Wai ana cikin wannan jana'izar, kai tsaye ɗaya aka je Donald Trump yana cewa wai za su kai wa Jamhuriyar Musulunci hari in har ba a yi da gaske aka cimma yarjejeniya ba. To ba ma wai abin da wannan zai baka mamaki ba. Biyo bayan ya faɗi wannan magana, babu wani lokaci da ya bai kai kawai jin ɗaya aka yi har sun fara kai hare-hare. Nan za a gane cewa wannan jana'izar da ake yi ita ce ta tsole musu ido. Akwai abin da suke so su cimma a cikin wannan jana'izar. A nan take dai wannan jana'izar da ake yi, a nan take aka ɗauki gawar shi shugaba Khomeini aka yi ƙasar Iraki da ita. A yanzu haka dai ana ƙasar Iraki da ita gawar shugaba Khomeini. Da yanzu dai Jamhuriyar Musulunci tana nan tana mai da martani. Muna fatan Ubangiji Allah ya taimake ta, ya bata nasara akan wa'annan da jama'a. Ƙasar Amerika da kuma ƙasar China sun fara yi wa juna barazana. In ba ku manta ba, a shekaran jiya China ta fito ta yi gwajin makaminta a nuclear submarines a wannan tekun nata na South China Sea. Nan ta fito ta yi gwajin wannan makamin nata na nuclear submarines. A nan take Donald Trump ya fito yana cewa bai jin daɗin abin da China take yi, sannan kuma ya ce China, yana zargin China da yunƙurin haɓaka makaman nukiliyarta. Kun san abin da ke faruwa? A nan take Donald Trump ya ba da umarnin cewa a fito a yi gwajin makaminsu. A nan take ƙasar Amerika ta fito ta yi gwajin makamin ICBM, ICBM, Intercontinental Ballistic Missile. Ƙasar Amerika a yanzu haka ɗinnan ta fito ta yi gwajin wannan makamin na ICBM a matsayin martani ga China, matsayin martani ga China, biyo bayan gwajin makamin da ita China ta fito ta yi a nuclear submarines ɗinta. Har shi Donald Trump ya fito yana cewa yana zargin ita ƙasar China da karya waccan yarjejeniya da aka yi ta ba a faɗaɗa abin nan makaman nukiliya. Yana zargin China ta karya wannan yarjejeniya, yanzu tana haɓaka makaman nukiliya ta. A nan take ita ma ƙasar Amerika ta fito ta yi gwajin wannan makamin na ICBM. Muna fatan Ubangiji Allah ya taimaka.
Amma yaya kuke kallon wannan al'amari? A jiya shugaban ƙasar wato ainihin a South Africa, Cyril Ramaphosa, ya yi requesting wa ƙasar Ghana cewa lalle yana so ya kawo ziyara ƙasar Ghana, musamman akan abubuwan da suke faruwa a cikin wato ainihin ita ƙasar shi ta South Africa, domin dai a samu a tattauna, ya shawo kan sauran shugabannin ƙasashen Afirka akan abubuwan da 'yan ƙasar shi suke yi na walakanci ga sauran baƙi 'yan ƙasashen Afirka da suke wannan ƙasa. Inda ƙasar Ghana fa ta ce, "A'a, ka yi zaman ka, ba mu da buƙatar ka, ba mu da buƙatar ka zo mana ƙasa." To in ya zo, me zai gaya musu? Duk abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar shi yana da ikon da zai dakatar, amma kuma gabaki ɗaya bai yi komi ba, sai dai kawai surutu a baki. Gashi nan ana wulakanci ga sauran 'yan ƙasashen Afirka, har ana kai ga rasa asarar rai, dukiyoyi kan ba a magana, shaguna waɗanda na 'yan ƙasashen Afirka ne an shiga an ɓalla an kwashe dukiyoyinsu duka, gwamnatin shi tana kallo, ba abin da suka yi. Amma kuma wai kwatsam yanzu yana so ya zo ƙasar wato ainihin Ghana, domin ya ga shugaban ƙasar Ghana da yana da kamar wani wato ainihin a influence a harkokin da suka danganci Afirka, to za a yi amfani da shi domin da ya shawo kan mutane. Ƙasar Ghana ta ce, "Ina, ba wa buƙatar zuwanka, lalle ka yi zamanka, mun gode da abin da kuka yi mana." Amma dai ya kuke gani akan wannan al'amari?